Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotun kolin Najeriya ta ce riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi da gwamnonin jihohi ƙasar ke yi ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar. Haka zalika, kotun kolin ta hana gwamnonin sige zababbun shugabannin ƙananan hukumomi a ƙasar. Shugabannin haɗakar ƙungiyoyin kwadago a Najeriya ta duba yiwuwar amsa gayyatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya musu zuwa fadarsa domin tattauna batun mafi ƙarancin albashi. Kawu Sumaila ya bayyana dalilin da ya sa ya gabatar da ƙirƙirar sabon jiha daga jihar Kano.
Kasan dai ƙirƙiro jiha aiki ne na majalisar dokoki ta ƙasa wadda za su yi domin gyaran kundin tsarin mulki ne, wanda idan sun yi za su tura wa majalisun jihohi su ma su amince da su.
Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kotun kolin Najeriya ta ce riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi da gwamnonin jihohin ƙasar ke yi ya saɓawa kundin tsarin mulki. Cikin hukuncin da ta yanke, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Emmanuel Akim ya ce kotun ta fahimci cewa gwamnatocin jihohin ƙasar nan sun shafe sama da shekara 20 ba tare da sakarwa ƙananan hukumomin mara a fuskar kuɗaɗensu ba. Alkalin kotun ya ci gaba da cewa tun tsawon wannan lokaci ƙananan hukumomi ba sa sanin kuɗaɗen da ya kamata su samu daga gwamnonin jihohin ba, wadda ke kashe kuɗin ta hanyar yin ayyuka a madadin ƙananan hukumomi. Mai shari'a Agim ya ce dole ne ƙananan hukumomin ƙasar 774 su ringa amfani da kuɗaɗensu da kansu ba tare da katsalandan daga jihohi. Hakan kuma alkalin ya yi watsi da korafin da gwamnonin suka yi ta bakin lauyoyinsu. Gwamnatin tarayya ta kuma buƙaci kotun ta dakatar da gwamnonin ƙasar daga rushe zababbun shugabannin ƙananan hukumomin. Kotun kolin dai ta hana gwamnonin tsige zababbun shugabannin ƙananan hukumomi a ƙasar. A hukuncin da kotun koli ta yanke a yau Alhamis, ta ce yin haka ya sabawa kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Kotun koli ta ce waɗanda ake kara, gwamnonin, sun ɓata lokacinsu ne a karar, kamar yadda Channel TV ta rawaito. Gwamnatin tarayya ta ce dai ta shigar da karan a gaban kotu domin nemawa ƙananan hukumomin yancin cin gashin kansu. Kotun kolin ta kuma ba da damar yancin gashin kai ga harkokin kuɗi ga ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan. A hukuncin da mai shari'a Emmanuel Agim ya karanta, kotun kolin ta caccaki gwamnoni kan hana yancin cin gashin kai ga ƙananan hukumomi na tsawon shekaru da dama. Mai shari'a Agim ya bayyana cewa ya kamata ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan su ringa tafiyar da harkokin kuɗaɗensu da kansu. Kotun kolin ta bayar da umarnin cewa daga yanzu a ringa biyan kuɗaɗen ƙananan hukumomi zuwa asusun kai tsaye daga asusun tarayya, ba a asusun gwamnatin jiha ba kamar yadda yake a baya. Shugabannin haɗakar ƙungiyoyin kwadago ta Najeriya na duba yiwuwar amsa gayyatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya musu zuwa fadarsa don tattaunawa batun mafi ƙarancin albashi. Tun da farko dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike wa shugabannin ƙungiyoyin wasikar buƙatar tattaunawa da su a fadarsa a yau Alhamis kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata da ya ci ya cinyewa a ƙasar. To sai dai a wata majiya daga ƙungiyar NLC ta shaidawa BBC cewa ƙungiyar kwadago sun samu gayyatar da shugaban ƙasar ya yi musu, kuma shugabanninsu za su zauna domin yin nazari kan wasikar gayyatar da shugaban ƙasar ya musu. Majiyar NLC ɗin ta ce idan shugabannin nata suka zauna, za su tattauna tare da yin nazarin wasikar da shugaban ƙasar domin duba yiwuwar amsa gayyatar ko akasin haka. Kungiyoyin kwadago da gwamnatin Najeriya dai sun jima suna kai ruwa rana kan mafi ƙarancin albashi a ma'aikatan ƙasar. Najeriya ta yi wa NLC tayin biyan naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, yayin da ita kuma NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya ta biya naira 250,000. Sanata Kawu Sumaila daga jihar Kano ya bayyana dalilin da ya sanya ya gabatar da kudirin neman raba Kano gida biyu, kamar yadda za ku ji.
To alhamdulillahi, abin da ya janyo shine kasan dai kirkiro jiha aiki ne na majalisar dokoki ta ƙasa wadda za su yi domin gyaran kundin tsarin mulki ne, wanda idan sun yi za su tura wa majalisun jihohi su ma su amince da su. Na fahimta dama wannan yanki namu mai local government 16 ya kai a ce ya zama jiha ɗin.
Na ɗauki dukkanin ƙididdiga da bincike da ya kamata a ce na yi tsakaninsa da jihohi guda 10. Na gani Kano, wannan yanki namu, daidai yake da jiha kusan 10 a Najeriya. Kuma na ga irin yanda in Allah Subhanahu Wata'ala ya sa har aka samu wannan nasara, za mu samu ci gaba. Sanatoci uku ne ma za su kasance a yankin kafin ka ce komai. Za mu samu abubuwa na 'yanci da kuma tafiyar da ci gaban kanmu. Duk wannan ƙididdige-ƙididdige suna hannuna, kuma zan gabatarwa da al'umma za su ji. To, bayan na gabatar shine na ga kuma akwai wasu yankunan a Najeriya wanda ba su kai namu ba, kaman ɓangaren South East, wato ɓangaren Ibo kenan. Su ma har an gabatar da irin wannan buƙata, kuma kullum aka tashi maganar suke yi. To, na ga muddin Najeriya mu ne ya kamata a ce mun nemi wannan buƙatar. Don haka na ga ya kamata a ce, domin kar a zo ana lissafi ba a yin lissafi da mu, na ga ya kamata a mu yunkura. Abu na biyu wanda zan iya gaya wa mutane su sani shine cewa kamar jihar Kano da aka kirkire ta da Borno, Maiduguri, yau Maiduguri jiha shida ce, kaga suna da sanatoci 12. A Sokoto yau jiha huɗu ce zan iya cewa, don hadda yankin Neja. Kaga kenan idan ka duba Kano, har yanzu nan mu biyu ne a Jigawa da Kano, wanda an bar mu a baya. Don haka nake kallon ba mu san me abin da zai zo ya faru ba. Kuma na san numfashin mutanenmu, na san damuwarsu, na ma tuntuɓi wasu a cikinsu kafin na yi wannan abin na gabatar. Kuma muna roƙon kowa ya zo ya ba mu gudunmawa. Allah Subhanahu Wata'ala ya sa mu dace mu samu wannan ci gaba gagarumi. In Allah ya sa an yi shi a wannan lokaci, alhamdulillah, za mu fi kowa farin ciki. Amma dai na tabbatar da mai nema yana tare da samu. Bayan duk na gabatar da yadda al'amarin yake, na zauna da shi shugaban majalisar dattawa, na nuna masa buƙatar mu da inda al'amarin yake. Na kuma nuna wa shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, shi Sanata Barau Jibrin kenan, wanda shi ne shugaban kwamitin a gyaran kundin tsarin mulki. Dukkaninsu sun gamsu da hujjoji da dalilan da na gabatar, kuma suka ce idan dai har muka ci gaba da tura bukatunmu a haka, to gaskiya ba zai iya yiwuwa a ce za a iya yin wata jiha a Najeriya ɗaya, ba wai jihar Kano a tiga a cikin jihar Kano ba, mai local government 16 a yanzu da hedikwatar ta a Rano. Wanda wannan al'amari, alhamdulillahi, muna roƙo, muna fata kowa ya zo ya ba da gudunmuwarsa a samu wannan ci gaba.
Masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.